One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Shi da sauran rukunonin lifestyle medicine din. So motsa jiki gaskiya yana inganta lafiya a jikin mutum. Yanzu idan ka ɗauki waɗanda suke athletes na waɗanda suke sports, za ka ga mutum da shekarunsa, amma irin gudun da yake iya yi musamman a fili. So yana ƙara inganta, yana inganta lafiya, yana ƙara ƙarfin garkuwan jikin mutum. Sannan yana, like I said, yana rage jiki ma masu jiki, akwai kuma wanda yake za su iya yi dan ƙara musu jiki. Sannan wa mata wanda su 'yan ƙyale-ƙyale ne, yana sa abu na fata haka ta yi haske, tana glowing, ta yadda idan ka ga mutum ba za ka yi tunanin ya kai wannan shekarun ba, amma kuma motsa jiki da diet da sauransu din ya sa kana ganin sa da yaranta.
To a ƙarshe likita, ta yaya motsa jiki yake shafan gyara tunanin mutum da lafiyar ƙwaƙwalwa har ma da daɗin bacci da sauransu?
Sosai, motsa jiki gaskiya yana da tasiri sosai, saboda wani nau'i ne na yanzu misali, kamar barin baka misali, masu ciwon damuwa, depression kenan, a cikin management ɗinsu akwai muna recommending physical activity, exercise kenan, saboda yana abu na exercise yana zai ɗauke tunaninka daga wani abu daban, kai concentrating a nan. So kaga ya ɗan rage maka damuwa, ya rage maka tunani ka ɗan wannan. Sannan kuma shi da yake yana sa jini ya watsu sosai a jiki, so idan mutum ya exercise ɗin, zaka ga yawanci dai wanda ke exercise sosai, mukan ce kama akalla sau uku a sati, bai samun problem ɗin bacci. Wani kaga zo ya kwanta ya ta juye-juye da sauransu. Saboda haka gaskiya yana da kyau sosai mutane a riƙa yi, kuma ba wai haka kawai mutum zai shiga ba. Yana da kyau ka zo a dudduba ka a ga wanne nau'in exercise ne ya dace da kai. So shi kanshi exercise din yana ma iya improving na appetite, ka ji marmarin abincin ka, ya wannan garkuwan jikinka zai, ƙarfin garkuwan jikinka zai karu, sannan kuma za ka samu isasshen bacci sosai.
A nan muke kawo ƙarshen tattaunawar mu.